To yanzu sai a dakaci cikakkun labaran duniya.
Ga labaran duniyan, da farko ga kanunsu. Jagoran juyin hali musulunci a nan ƙasar Iran ya yaba wa sojojin ruwa na ƙasar kan aikin zagaya duniya ta ruwa. Sojoji masu mulki a jamhuriyar Nijar sun rufe sararin samaniyar ƙasar saboda matsalolin tsaro. Sannan za ku ji cewa hadarin jirgin ƙasa ya yi sanadiyar mutuwar mutane 28 a ƙasar Pakistan. Yanzu kuma ga cikakkun labaran. Jagoran junjuya hali musulunci a nan ƙasar Iran, Imam Ayatollah Sayyid Ali Khamenei, ya yaba wa runduna ta 86 ta sojojin ruwa na ƙasar Iran wanda suka sami nasarar zagaya duniya ta ruwa a cikin kimanin watanni 8. Tashar talabijin ta Press TV a nan Tehran ta nakalto jagoran yana faɗar haka a jiya Lahadi a lokacin da yake ganawa da sojojin ruwa runduna ta 86 da kuma kwamandojin sojojin ruwa na ƙasar har ila da iyalansu a nan birnin Tehran. Jagoran ya ƙara da cewa aikin nasu ya kunyata manya-manyan ƙasashen duniya, musamman Amurka, wacce ta yi ƙoƙarin hana wannan tafiyar nasara a wani lokaci a cikin tafiyar. Kuma wannan nasara ta tabbatarwa duniya cewa ruwayen ƙasa da ƙasa ta kowa da kowa ne, don da wa'annan manya-manyan ƙasashen duniya za su sami dama da sun yi ƙoƙarin mallakarwa kansu ruwayen ƙasa da ƙasa. A wani wuri a jawabinsa, jagoran ya ce tafiya ta tsawon kilomita 68,000 a cikin watanni kimanin 8 wanda rundunar ta yi ba ƙaramin aiki ba ne, kuma abin alfahari ne ga sojoji da kuma mutanen ƙasar Iran. Ya kuma ƙara da cewa tun da kashi 90 cikin 100 na tafiye-tafiye a duniya ana yin sa ta ruwa ne, to ya kamata sojojin ƙasar su ƙara ƙarfafa tafiye-tafiye a cikin ruwa. A cikin watan Mayun da ya gabata ne dai rundunar sojojin ruwa ta 86 suka kawo ƙarshen zagaye duniya da suka yi a cikin watanni kimani 8. Gwamnatin jamhuriyar Niger ta ba da sanarwar rufe sararin samaniyar ƙasar saboda barazanar wasu ƙasashen yammacin Afirka na farwa ƙasar da yaƙi idan sojojin da suka yi juyin mulki ba su mai da Bazoum Muhammad kan kujerar shugabancin ƙasar ba. Tashar talabijin ta Press TV a nan Tehran ta bayyana cewa a ƙarshen watan da ya gabata ne dai sojojin suka yi wa Muhammad Bazoum juyin mulki, sannan suka naɗa Janar Abdulrahman Tiyani a matsayin shugaban gwamnatin sojojin ƙasar. Kafin haka dai ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka, ECOWAS a taƙaice, ta yi barazanar ɗaukar mataki a kan sojojin da suka yi juyin mulki, daga ciki har da matakin soje don maida Bazoum kan kujerar shugabancin ƙasar ta Niger. A jiya Lahadi ce wa'adin da ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka, ECOWAS, ta ba wa sojojin da suka yi juyin mulki a jamhuriyar Niger na su maida Bazoum Muhammad kan kujerar shugabancin ƙasar. A yammacin Ladin makon da ya gabata ne dai shugaban ƙungiyar kuma shugaban tarayyar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya sanar da bawa sojoji wanda suka yi juyin mulki a jamhuriyar Niger wa'adin mako guda na su mai da ƙasar kan turbar demokuraɗiyya ko kuma a ɗauki matakin soje a kansu. Kafin haka dai dama ƙungiyar ECOWAS ta ƙaƙaba wa sojojin jerin takunkuman tattalin arziki wanda ya hada da rufe kan iyakokin ƙasashen yankin da Niger. Juyin mulkin da sojojin suka yi a Niger da ya ɗau hankalin ƙasashen duniya da dama, inda tuni ƙasashen Faransa da kuma Amurka suka bayyana goyon bayan su ga dukkanin matakan da ƙungiyar ECOWAS za ta ɗauka kan jamhuriyar ta Niger. Ƙasashen Chadi da Algeria da ke raba iyaka da Niger dai duk sun buƙaci a kai zuciya nesa a lalubo hanyoyin diplomasiyya maimakon amfani da ƙarfin soje. Masu sauraro, labaran duniya suna zuwa muku ne daga nan Radio Hausa VOH daga nan birnin Tehran. Akalla mutane 28 ne suka rasa rayukansu, wasu da dama kuwa suka jikata bayan da wani jirgin ƙasa ya sauka daga kan hanyarsa a kudancin ƙasar Pakistan. Hatsarin ya auku ne a kusa da tashar jiragen ƙasa ta Sahara a garin Nawabshah da ke kudancin lardin Sindh. Labarin ya ƙara da cewa sanadiyar hatsarin da mutane akalla 28 ne suka rasa rayukansu, in ji ministan kula da jiragen ƙasa na ƙasar Khawaja Sada Rafiqi. Wani ma'aikacin tashar jiragen ƙasa ya faɗa wa tashar HUM News cewa jirgin ƙasan Hazara Express Da ya tashi daga Karachi, babban birnin ƙasar, zuwa Abbottabad ya kauce hanya, inda taragogi takwas suka sauka kan layin dogo. Ba a dai ba da musabbabin hatsarin ba. A cewar ministan harkokin zirga-zirgar jiragen ƙasa na ƙasar, ya ce aƙalla mutum 1000 ne ke cikin jirgin Hazara Express a lokacin da ya sauka kan layin dogon. Majalisar Dokokin Ƙasar Senegal ta wanke wasu manyan 'ya'yan adawan ƙasar guda biyu, inda ta ce a yanzu suna da damar tsayawa takara a zaɓen shugaban ƙasa mai zuwa. Majalisar ta kada ƙuri'an yafewa mutanen biyu da a baya aka yankewa hukuncin haramta musu tsayawa takara. Khalifa Sall, tsohon magajin garin Dakar, babban birnin ƙasar, da Karim Wade, ɗan tsohon shugaban ƙasa Abdullahi Wade, za su iya tsayawa a zaɓen shugaban ƙasar wanda za a gudanar a watan Fabrairun shekara ta 2024. Masu sauraro, ƙarshen labaran duniyan kenan.